أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin ikon Allah da yardarsa, wannan fa'idar da zan yi bayani fa'ida ce wacce take maganin ciwon hanta ko kuma raunin hanta. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya jarabta da wannan matsala, to ga wannan fa'idar fi sabilillahi ya jarabta ya amfani da ita, zai samu waraka da yadda Allah subhanahu wata'ala. Amma kafin nan, idan wannan shine karan farko naka zuwa wannan channel namu mai albarka, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wannan fa'ida, abubuwan da za a nema abu biyu ne. Abu na farko shine za a nemo ikilil jabal, rosemary kenan da turanci. Za a same shi a Islamic chemist. In aka je aka ce ikilil jabal, za a same shi. Kamar yadda kuke gani, ga hotonsa nan. Idan aka samo shi, za a zo za a dake shi ya zama gari sosai, sai a riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ana zubawa a tafasasshen ruwa ƙaramin kofi. Idan aka zuba, za a bar shi tsawon minti 5. In ya tsawon minti 5, sai a tace. Sannan a kawo zuma cokali ɗaya babba a zuba, a gauraya a sha. Za a sha da safe bayan an karya, sannan a sha da daddare. Ana sha sau biyu a rana ne tsawon sati ɗaya. Mutum kuma zai iya zarcewa ya yi amfani da shi tsawon kwana 10. To insha Allahu cikin wannan lokaci in kana fama da matsala ta hanta, in Allah ya yarda Allah zai baka lafiya kuma za ka samu waraka. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta, idan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa, domin shine zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.